Wasa da dariya da shi haka na tambaye shi, na ce mushi yanzu 'ya'yan shi ai sun kai 124. Ya ta dariya, ya ce mu a'a, suna nan a yadda na san su. Na ce a ba sa na a yadda na san su. Ce mu ai a lokacin ina ganin ko 30 da nawa ne ya gaya min. To kuma yau da Allah ya mishi rasuwa akwai 37 rayayyu. To muna fatan Allah ya kula da 'ya'yan shi kaman yanda shi ma ya kula da 'ya'yan mutane, don gaskiya yana da ɗaukan ɗawainiya na 'ya'yan mutane daban-daban, maƙota, duk wani abu na zumunci gwargwadon iko Malam Usman ya samu wannan shaida a kai. To muna fatan halinsa na gari Allah ya sa ya bi shi, Allah ya mushi rahama, Allah ya kyauta makwancinsa. Mun tashi da rashin ɗaya daga cikin malamanmu na nan garin Zaria, Sheikh Malam Usman Kusfa, wanda aka fi sanin shi da Malam Usman Rigirigi. Kalmar rigirigi ma'ana yawan abu ya zo kaɓaki da yawa, rigirigin abu. Watan shi rigirigi akan abin da ya shafi manzan Allah, ko rigirigi abin da ya shafi maulidi, ko abin da ya shafi komai dai na hidima. Mun san juna da shi zai kai shekara 30 da wani abu, saboda zuwa karatu da na dinga yi anguwarsu ta Kusfa. Akwai abokanmu da lokacin abokan karatunmu waɗanda yake dukkansu suna gabanmu a karatu. Akwai Malam Ali, Baba Hamisu da Malam Yakubu, su sun san shi, marigayi Malam Ali, Allah ya mishi rahama. Da shi Malam Usman ɗin, akwai Yahaya, shi ma ka tuna shi ko? Yahaya Turaki, shi ma duk dai abokanmu ne waɗanda a nan eriyan wurin Kusfa, anguwan Ɗan Jinjiri, anguwan Malam Sula, nan kewayen dai tun daga wurin gidan su Malam Abdulrahman Bawa, bakin kasuwa, kamun ka kai gidan Malam Tanko. To daga nan ka buga ka tafi har wurin gefen kofan gayan. Duka abokan karatunmu ne wanda mukan zauna mu ƙaru da su kuma mu yi karatu a kusan guri ɗaya tare da su. Mu dai muna bayan su a karatu, su Allah ya taimake su sun sami karatu, mu dai muna nan muna nema. Allah ya datar da mu. To shi Malam Usman mutumin ƙwarai ne, ƙwarai da gaske. Da shi da Malam Ali da Malam Lawal Akarami na gidan Shitawa, dukkan su gaba ɗaya mutanen ƙwarai ne waɗanda mun yi karatu da su. Mu mun taso daga baya, ba mu san ilimin ramli ba, ba mu san ilimin hisabi ba, ba mu san ilimin aufaku ba. Saboda haka sanadiyan zamanmu da su ba su yi mana mugunta ba. Duk abin da ya kamata su sanar da mu sun sanar da mu, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani nuku-nuku. Ramlin ne, hisabin ne, aufaƙun ne, gwargwadon iko sun mana. Allah ya saka musu da alhairi. Musamman dai shi Malam Usman, kaga a karatun shi ba shi da wani abu da ya jibanci wani. Shi ya zo karatun shi kawai zai yi. Ka ce ya ba da dariya, ka mai dariya ko wani abu, oho, kai ka sani. Ba ruwan shi da wai ya soki wannan, ya soki wannan. Shi dai kawai akan ɗariƙan Tijjaniya yake magana, akan faida Shehu Ibrahim yake magana, akan haka yake. Ko ka yadda ko kakka yadda, ko ka ce abin da ya faɗa yayi yawa ko yayi kaɗan, ba ruwan shi. Haka ya yi rayuwar shi har kuma Allah ya sa ya koma ga Allah yau ɗin nan da safe. Idan da duniya tana ganin irin su Malam Usman da yawa, ba za a sami mishkiloli da yawa ba. Dan shi ba shi da wani aboki da za a ce wai na faɗa ko wannan dan yana a mazhaba kaza ko yana kaza, ba ruwan shi. Maganar mu da shi da muka yi na ƙarshe a waya zai kai watanni, na manta tsawon lokacin. Amma an kun tuna sanda ne magana akan na kawo kalmar irin su at-Tilmisani, at-Tagazuti, alwane ne na kawo, na ce a cikin Kashful Hijab. To shine sai ya kira ni muka gaisa, sai ya ce ai waɗanda duk ne bayani ba a Kashful Hijab suka zo ba, a cikin Kashfin Niqab ne, na sha'afa ne. In na duba zan gani ga wanda suka zo a cikin Kashful Hijab, ga wanda suka zo a cikin Kashfin Niqab. Na ce mai haka ne kuwa. Na ce to amma dai ai duk ɗaya ne, duk wanda ya karanta Kashful Hijab zai iya karanta Kashfin Niqab, dama sai wanda yake fagen ɗariƙa. Muka yi wasa da dariya da shi haka na tambaye shi, na ce mushi yanzu 'ya'yan shi ai sun kai 124. Ya ta dariya, ya ce mu a'a, suna nan a yadda na san su. Na ce a ba sa na a yadda na san su. Ce mu ai a lokacin ina ganin ko 30 da nawa ne ya gaya min. To kuma yau da Allah ya mishi rasuwa akwai 37 rayayyu. To muna fatan Allah ya kula da 'ya'yan shi kaman yanda shi ma ya kula da 'ya'yan mutane, don gaskiya yana da ɗaukan ɗawainiya na 'ya'yan mutane daban-daban, maƙota, duk wani abu na zumunci gwargwadon iko. Malam Usman ya samu wannan shaida a kai. To muna fatan halinsa na gari Allah ya sa ya bi shi, Allah ya mushi rahama, Allah ya kyauta makwancinsa.